Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hanya ce ta zuwa aljanna. Wallahi idan kana jin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranka, da ƙaunarsa a cikin zuciyarka, da girmama shi a cikin ranka, da kuma jin kishi akan darajarsa da matsayinsa, wallahi ko sallarka da azuminka ba su kai ka aljanna ba, wallahi wannan yana iya kai ka aljanna. Manzon Allah abun wasa ne? In dai ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmamawa ta gaskiya, wallahi manzon Allah ya ce anta ma'a man ahbabt, kana tare da wanda kake ƙauna, duk da cewa sallarka da azuminka ba zai kai ya iya kai ka matsayin ka zauna kusa da manzon Allah ba aljanna, wallahi ƙaunarka tana iya kai ka matsayin zama kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi da muka faɗa yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta zuwa aljanna. Wallahi idan kana jin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranka, da ƙaunarsa a cikin zuciyarka, da girmama shi a cikin ranka, da kuma jin kishi akan darajarsa da matsayinsa, wallahi ko sallarka da azuminka ba su kai ka aljanna ba, wallahi wannan yana iya kai ka aljanna. Manzon Allah abun wasa ne? In dai ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girmamawa ta gaskiya, wallahi manzon Allah ya ce anta ma'a man ahbabt, kana tare da wanda kake ƙauna, duk da cewa sallarka da azuminka ba zai kai ya iya kai ka matsayin ka zauna kusa da manzon Allah ba aljanna, wallahi ƙaunarka tana iya kai ka matsayin zama kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi da muka faɗa yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina